Bismillahir Rahmanir Rahim marratan ukhra. A cikin Sahih Bukhari muna Kitabul Hajj, za mu tashi babi na 145. Babun idza hadatil mar'atu ba'da ma afadat. Wato wannan babin yana magana idan mace jinin al'ada ya zo mata bayan ta riga ta yi tawaful ifada. Mun yi magana akan tawaful wada'i da hukuncin sa da maganganun malamai a kansa. Wasu na ganin sa wajibi, wasu na ganin shi sunna, kamar malaman Malikiya suna ganin sunna ne mai ƙarfi. Wasu suna ganin shi ba ma nusk ne min manasikil hajji ba. Ibada ce mai alaƙa da garin Makka, ga duk wanda ya shiga Makka a ƙarshen abin da zai yi a garin, tunda dama dai mun riga mun san ba wanda zai shiga Makka sai mu'tamiran aw hajjan. To ƙarshen abin da zai yi a garin ya yi tsawafi da ɗakin Ka'aba, ya zama akhiru ahdihi bi Makkata at-tawafu bil Kaaba. To idan mace bata sami daman yin wannan tawaful wada ɗin ba, ko ta riga ta yi tawaful ifada kafin ta yi tawaful wada sai ji al'ada ya zo mata kuma tana shirin tafiya. To shine mawdu'in da ake magana a nan wajen. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن صفية بنت حيي زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم هاضت، فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أحابستنا هي؟ قالوا: إنها قد أفاضت. قال: فلا إذن. صلى الله عليه وآله وسلم. أنا حديث غانا حديث موطأ ko daga Imam Malik da isnadin sa, daga Abdurrahman ibn al-Qasim, daga baban shi Al-Qasim ibn Muhammad, ɗaya daga cikin fuqaha'ul Madina ko kuma al-fuqaha'us sab'a. Daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ta ce Safiya bintu Huyay, Allah ya ƙara mata yarda, iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi al'ada, sai ta faɗa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ah, to yanzu za ta riƙe mu kenan, ta sa sai mun ta jiranta har ta yi tsarki sannan bar Makka? Sai aka ce ai ta riga ta yi tawaful ifada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala idan. Wato wannan yana nuna cewa tawaful ifada shine rukuni, shine sharadi. Sannan kuma idan tawaful ifada ya zo daidai ranan tafiya, misali mutum bai yi tawaful ifada ba sai da ya gama zaman Mina, ranan da zai ya gama ya shigo gari ya yi tawaful ifada, to wannan tawaful ifadan ya zama matsayin tawaful wada'i, in nan daga nan kawai wucewa zai yi. Shikenan in ya tawaful ifada ya zama shine tawaful wada'in sa, sai ya kama hanya ya wuce. Shine abinda hadisin yake karantar da mu, yace fala idan. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن عكرمة أن أهل المدينة سألوا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن امرأة طافت ثم حاضت، قال لهم: تنفروا. قالوا: لا نأخذ بقولك وندع قول زيد. قال: إذا قدمتم المدينة فسلوا. فقدموا المدينة فسألوا، فكان في من سألوا أم سليم، فذكرت حديث صفية، رواه خالد وقتادة عن عكرمة. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Hammad, daga Ayub, daga Ikrima. Ya ce mutanen Madina sun tambayi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, ka san shi ya dawo ya zama ya yi zaman Makka, to sun zo sun same shi bayan sun gama hajji sun tambaye shi.
Akan matan da ta yi tsawafi sai kuma al'ada ya zo mata, wato kafin ta yi tsawaful wada'i kenan. Sai da Abdullahi ibn Abbas ya ce a shikenan tanfir, sai ta kama hanya ta tafi, ba ta da matsala. Sai suka ce a'a, ba za mu ɗauki maganan ka mu bar maganan Zaid ibn Thabit ba. Ka san Zaid ibn Thabit faqihi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi mashi shaidan fiqh, kuma yana cikin mafi fiqhun sahabbai, shine malamin mutanen Madina. Ko da mutanen Madina ne suke tambaya ma, wato cikin sahabbai, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'udin shine malamin mutanen Kufa, mutanen Iraq, to haka Zaid ibn Thabit shine malamin mutanen Madina, kamar yadda Abdullahi ibn Abbasin shine malamin mutanen Makka. Duk fiqhun su zaka samu ta wajen wannan malamin ne. Ko da yake Zaid ibn Thabit shi kuma 70% fiqhunsa na Sayyidina Umar. To saboda haka sai suka ce kai, mu ba za mu ɗauki maganan ka mu bar maganan Zaid ibn Thabit ba, ya fi ka a ganin su abin kaddamarwa ne, gashi a shekaru da fiqhu da sauransu, kuma shi malamin mutanen Madina ne, ko mun san Madina yadda ta tara malamai. To amma kuma haka Allah subhanahu wataala shi yasa Imam Malik da ya tara Muwatta, ko aka ce a sa shi ya zama constitution, ya ce a'a, saboda zai yi wani ya tafi wani gari da wani ilimi da ya ɓuyan ma har mutanen Madina ɗin. Kuma kamar yadda yake nan, kaga Ibnu Abbas gashi ya zo da wani ilimi wanda malamin Madina bai sani ba. Haka Abdullahi ibn Umar, shi da ya zo ma Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ne ya gaya mashi, kawai sai ya kama dariya, irin kai wannan karatun naka yau na fara ji, daga ina kuma wannan karatun naka? Ba su karyata junan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a ammatan cikin abin da ya suka ce manzan Allah ya faɗa. Cikin su zaka samu akwai gajiyawa a tare da wasu, amma komin gajiyawansu banda cikin su ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kamar Muawiya ibn Abi Sufyan, kowa ya san yana da rauni a wasu abubuwa, amma in ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, to babu kokonto cikin wannan. Banda idan ijtihadin kansa yayi ko faɗin kansa yayi, ko da yake zaka iya samun ahwal khassa, amma ko dai saboda suna jingina abin da mantuwa ko waham ko makamancin wannan, mutum ya faɗa ya ce ya ji wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce kai bai ji ba, suna nufin ya manta ne ko ya sami waham ne. Ko rahimallahu aba Abdurrahman ma'tamara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qattu illa wa ana ma'ahu wa ma'tamara fi rajabin qattu. Ko to kaga wannan tana nufin mantuwa ne. Ko irin wancan na Abu Huraira, na mutumin da ya wayi gari da janaba. To haka dai duka irin wannan zai yi. Ko na wancan maganar Sayyidina Umar, la na da'u qaulallahi li qawli imra'atin la nadri nasiyat, ko ka gani hal zakarat am nasiyat, ko a zakarat am nasiyat au kama qala. Kaga yana kokonto ne cikin haddanta, cikin riƙewanta, yana ganin ƙila ta manta ne da abin, ba inkari ne na cewa a'a ta ɗaura magana ta jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganan da bai faɗi ba. Saboda haka Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce musu to shikenan, in kun je Madina ku tambaya, ku tambaya, ku tambayi mutanen Madina wanda suka yi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da suka zo Madina sai suka tambaya, kuma cikin wanda suka tambaya akwai Ummu Sulaim bintu Milhan, kowa ya santa ko? Fa dhakarat haditha Safiya, sai Ummu Sulaim ta ambaci hadisin Safiya, wato wannan hadisin da muka kaddamar na Imam Malik a farko, ta gaya musu ai Safiya gashi ta yi al'ada, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a habisatu nahi qalu ai tafat qala fala idan, saboda haka ai innaha afadat qala fala idan, saboda haka ai ashe za a iya tafiya kenan ko ba a yi tawaful wada'i ba ga matar da al'ada ya kama ta. Na saba faɗi, in dai ka ga mace a cikin isnadi, in dai ka ga mace, balle wannan ma sahabbai ne, to in dai ka ga mace Malaman hadisi sun ce babu mace ko ɗaya mai rauni a cikin malaman isnadi. Wato babu wata mace da aka ruwaici hadisi daga wajenta wacce take da rauni. Duk wata mace da take cikin asanid na hadisi to ingantacciya ce. To balle kuma wannan dama su jawaznal qantara. Fa zakarat hadithu Safiya, sai ta ambaci wannan hadisin na Safiya. Rawahu Khalid wa Qatada an Ikrima. Qatada an Ikrima bai cika sharaɗin al-Imam al-Bukhari ba, shi yasa ya ambace shi a nan a babin mutaba, saboda Qatada lam yusarrih bis sama' ko. حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رخص للحائض أن تنفر إذا أفاضت. Wannan hadisin ganan da isnadin shi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce rukhisa lil haid. Mun sani duk in ka ji abu hukunci sahabbai sun ce an yi, to suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ne. Akwai abubuwan da ko da sahabi bai raf din shi ba, to daga yanda ya ambaci maganan an san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi yayi, domin shine kadai shari'a, shine kadai yake shar'anta shari'a. Dan haka nan yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rangwame ga mai al'ada ta yi ta tafi wato tare da masu tafiya idan afadat, in ta riga ta yi tawaful ifada. To in ba ta yi tawaful ifada ba fa, to kaga wannan babu abin da zai ɗauke mata tawaful ifada. Shi yasa a nan malamai suka yi aqwal har aka sauka zuwa ga babin darura. Idan ya zama darura ta sa, duk da al'ada al'ada ne, abin da al'ada, kalman al'ada al'ada ne yake nufi, ko jini ya zo ko bai zo ba, in dai mu'tada ce kuma jinin ya zo, dan ɗaukewan shi a tsakankani baya nufin ɗaukewan jini, tunda mu'tada ce ta san kwanakinta, ko ba haka ba? Kuma shan pills jini ya zo ko shan shi jini ya ɗauke baya da alaƙa da asalin hukuncin jini ɗin. To amma a nan wajen malamai sun yadda idan tana yanayin tafiya, lokacin tafiyanta ya yi, tana tsoron rasa ayarin da take tafiya da su, in tana da abin da za ta sha jinin ya ɗauke, ta sha ya ɗauke, ta wanka, ta shiga ta ɗawafinta. Ina fatan mun fahimta. Idan ma ba ta da shi gaba ɗaya a babin darura, to ba laifi ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta shiga ta yi tsawafi. Qala wa sami'tu ibn Umar yaqulu innaha la tanfiru, thumma sami'tu yaqulu ba'du inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam rakhasa lahunna. Wato ga yanan dai har yanzu Ibn Tawus, shi Ibn Tawus ne yake cewa ya ji Ibn Umar, Allah ya kara masu yarda, yana cewa ba za ta yi fita ba, za ta tafi ba sai ta jira dole ta yi tsawafi. Wannan shine kaulin su a farko. Daga baya kuma bayan sun bincika sun ji daga sauran malamai, da farko ba su yadda da fatawan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ba, zaton cewa kila ko ya manta ne ko makamancin wannan, kuma suna ganin su da suke Madina ba san wannan karatun ba sai shi da yake Makka. To amma daga baya da suka koma Madina din suka tambaya, aka tabbatar masu, sai ya dawo Ibn Umar din ya ce a lallai ashe za ta iya, an masu rangwame za su iya yi. Bayan ya ji wannan hadisin daga wajen su Ummu Sulaim da suna na Aisha da sauran wanda suka ruwaita. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ولا نرى إلا الحج، فقدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت وبين الصفا والمروة ولم يهل، وكان معه الهدي، فطاف من كان معه من نسائه وأصحابه، وحل منهم من لم يكن معه الهدي، فهاضت هي، فنسكنا مناسكنا من حجنا. فلما كانت ليلة الحصبة ليلة النفر قالت: يا رسول الله، كل أصحابك يرجع بحج وعمرة غيري. قال: ما كنت تطوفي بالبيت ليالي قدمنا؟ قلت: لا. قال: فاخرجي مع أخيك إلى التنعيم فأهلي بعمرة وموعدك مكان كذا وكذا.
فخرجت مع عبد الرحمن إلى التنعيم فأهللت بعمرة، وهابت صفية بنت حيي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرى حلقة، إنك لحابستنا، أما كنت طفت يوم النحر؟ قالت: بلى. قال: فلا بأس، انفري. فلقيته مصعدا على أهل مكة وأنا منهبطة، أو أنا مصعدة وهو منهبط. قال مسدد: قلت لا، وتابعه جرير عن منصور في قوله لا. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi na mutanen Iraq daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ta ce mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba abin da muke nufi sai aikin hajji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, amma bai cire ihraminsa ba. Mun yi magana da yawa a baya kan saɓani akan wani nau'in hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wasu na ganin cewan kirani yayi, wasu na ganin cewan ifradi yayi. A masu ganin ifradi yayi suna ganin cewan yankan da yayi ba shi da alaƙa da hadaya, wato kawai yayi ne domin ciyar da mahajjata, ba da alaƙa da sharaɗi wai na saboda yayi kirani. Wallahu alam. Duka kuma hadisai sun zo da haka ɗin. Wa kana ma'ahu al-hadi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hadaya tare da shi, wato ya na budin 100 ko ya soke daidai adadin shekarunsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, 63, ya bar wa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ragowan ya ƙarasa soke su. Fa tafa man kana ma'ahu min nisa'ihi wa ashabihi wa halla minhum man lam yakun ma'ahu al-hajj. Wato wasun su suka yi tahallul bayan sun yi dawafi din, wato ana nufin dai wanda suke hajjin tamattu'i kenan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masu umurni a da su yi tahallul din. Fahadat hiya, sai tana na Aisha ta yi al'ada ya zo mata. Bana sakna manasikana min hajjina, sai muka yi dukkan ibadu da ake yi na hajji, wanda yake dama su duka babu sharaɗin tsarki daga al'ada a cikinsu. Falamma kanat lailatul hasba, da ranan muhassab, ranan zama a muhassab, mun faɗi cewa wannan lailatul hasba ɗin ba wai sharaɗi ba ne, baya cikin manasik na hajji, kawai waje ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya saboda kusancin shi da inda za a shiga Makka a yi tawaful wada'i, a zo a kama hanyar Madina. To kawai dai sai ya zama kaman a ce sudfa ne, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wani kowane abu sudfa, sai da hikima ilahiyya a ciki. Lailatan nafr, watan ranan da za a kama hanya a tafi kenan. Qalat ya rasulullah, tace ya rasulullah, kullu ashabika yarji'u bi hajjin wa umratin ghairi. Ya rasulullah, dukkan sahabbanka kowa zai koma da hajji da umra ban da ni. Qala ma kunti tatufi bi baiti layali qadimna? Ce a baki yi dawafi da ɗaki ba ranar lokacin da muka zo? Qultu la, nace a'a. To nan la, watan abin da yasa a ba yana nufin ba ta yi tawaful ifada ba, dan da ba ta yi tawaful ifada ba ne za ta ce a gaba ɗaya za a jira ta, ba za a ce umra da hajji ba, hajjin nata ma bai cika ba, balle maganan umra da hajji ko? To a nan laƙila yana nufin cewa inda kin yi aikin ga hajjinki yana matsayin kin haɗa hajji da umra, wannan ɗawafin da kika yi na ƙudum yana matsayin kin kaman kin haɗa hajji ne ke ma Da umra ɗin. To ta ce a'a, ban yi ba. Ce to shikenan. Fakhruji ma akhiki ila Tan'im fa ahilli bi umratin wa maw'iduki makanu kaza wa kaza. A yace to shikenan, ki fita tare da ɗan uwanki zuwa Tan'im, watan ku fita hil kenan daga haram, sai ki ɗauki ihlalin umra, kuma sai mu haɗu a waje kaza. Fa kharajtu ma Abdurrahman ila Tan'im fa ahlaltu bi umratin. Tace sai na fita tare da Abdurrahman zuwa Tan'im. Duka dai yanzu an san Tan'im, nan ake kira Masjidu Aisha. Fa halaltu bi umra wa hadat Safiyatu bintu Huyayyin. Safiya bintu Huyay ita ma ta yi al'ada ya zo mata. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aqra halqa. Aqra halqa kalma ce da ba a nufin ma'ananta na fassara, kawai dai yana nufin kama a ce kaico, kawai kaico misali. To kaga kaico kila ainihin ma'ana za ta iya nufin wani ma'ana daban, amma dai ana nufin dai kawai ba abin da aka so ba, wato wani abu ya zo bayan da aka so, sakilatki ummuki, taribat yaminuki, ko makamantan wannan. Innaki lahabisatuna, zaki tsare mu. Amma kunti tufti yawman nahri, yace baki yi tsawafi ba ranan nahar, ranan sallah kenan, ranan yawmal hajjil akbar. Qalat bala, tace a nayi. Qala fala ba'sa in fir, yace in haka ne to shikenan, ki tafi kawai, mu tafi tare, ki kama hanya. Falaqituhu, Nana Aisha tace falaqituhu mus'idan ala ahli Makka wa ana munhabita. Tace sai ta je ta yi tsawafin, ta yi umran, ta gama, ta dawo, ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana waton yana hawa, ita kuma tana gangarowa, ko a'a ita tana hawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gangarowa. Wato Musaddad ya ce wannan laɗin Musaddad ya ruwaice shi, kuma Jarir daga Mansur ya yi mutaba'an shi a cikin faɗin laɗin. Babu man sallal asra yawman nafri bil abtah. Wato wannan yana magana akan yin sallar la'asar a yawman nafr, ba a cikin Makka ba, ba a cikin Mina ba. A Abtah, Abtah shine dai nan inda muhassab din, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yayi sallan azhar da la'asar da magriba da isha, ko kamar yadda muka karanta a baya. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا إسحاق بن يوسف قال حدثنا سفيان الثوري عن عبد العزيز بن رفيع قال سألت أنس بن مالك قال أخبرني بشيء أقلته عن النبي صلى الله عليه وسلم، أين صلى الظهر يوم التروية؟ قال بمنى. قلت فأين صلى العصر يوم النفر؟ قال بالأبطح. افعل كما يفعل أمراؤك. Wato wannan hadisin an ruwaice shi da isnadin shi a da ga Sayyidina Anas ibn Malik. Wato shi Abdul Aziz ibn Rufai'in ya tambayi Sayyidina Anas ibn Malik, yace faɗa min wani abu da ka riƙe shi daga manzon Allah, kana riƙe da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ina yayi sallan azahar yawmut tarwiya, wato ranan fita Mina? Kamar yadda muka sani, ba a so a yi sallan azahar yawmut tarwiya sai a Mina, ko da ta kama ka ranar Juma'a yawmut tarwiya din, ba za ka ce bari in tsaya in sami sallan Juma'a a Kaaba ba. An fi so ka tafi Mina ka yi sallan ka kasran a Mina. Amma idan mutum bai samu ba, bai rasa komai daga cikin manasik ɗin hajji ba, ko da ya rasa kwanan yawmut tarwiya ɗin ne ma gaba ɗaya. Qultu fa aina sallal asra yawman nafri?
To a ina kuma ya sallar la'asar yawmun nafr, ranan da za a kama hanya a fice, ranan bayan an yi jifa na ƙarshe? Qala bil abtah, yace al abtah, wannan muhassab din kenan. To amma sai Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda, yi wata ishara, yace amma duk yanda kaga shugabanninka sun yi kai, kada ka ce a'a, ni ai ba zan yi sallah ba sai waje kaza, ko ba zan yi kaza ba sai waje kaza. Don abin da ba rukuni bane, ba sharaɗi bane, to idan dalili ya sa shugabanninka suka canza maka, to babu laifi ka bi su. Ko kila dalilin cikowa ya sa a ce a suwa ne, kamar yadda yanzu yake faruwa. Dalilin cikowa wani lokaci mutane ba su ma sami zuwa Mina ba yau tarwiya sai can cikin dare, ko a sa wasu tun kafin asuba a fara kwasan su ana kai su saboda yawa da cikowa misali. To yanda aka tsara maka ɗin ka bi, ka yi biyayya. Waɗannan ba abubuwa ba ne wanda kaga watan fiƙihun sahabbai. Shekaran jiya muna karatu da wasu 'yan uwa a Maiduguri, muna wannan magana ko fiƙihun sahabbai, yanda suke. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin shi ba ma wai nan kawai ba, har sallah gashi ya zo shine yake sabawa, mun karanta hadisin sa a baya ko, shine yake sabawa da Sayyidina Usman, yana faɗin cewa wannan sallar raka'a huɗu da ake yi ba daidai bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu yayi, ba raka'a huɗu yayi ba. Amma da ya zo ya ga Sayyidina Usman ya yi raka'a hudun, sai ya bi shi aka yi raka'a hudun tare, duk da ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu yayi, ya san Sayyidina Abubakar raka'a biyu yayi, ya san Sayyidina Umar raka'a biyu yayi, ba su taba raka'a huɗu ba. Amma da ya zo sai ya bi shi ma ya raka'a hudun. Almajiransa suka zo suka za su tambaye shi, lafiya kai da kai mana karatu cewa manzon Allah ba haka yayi ba, kuma ka saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka karantar da mu ga yanda yayi din? Yace a'a, yace ai cikin hudun Allah ya karɓi biyu, Allah na gode. Eh, ba huɗu bane, sai Allah ya karɓi biyu, ai an gode. Ko kaga fiqhun su kenan. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Wato ina son a sami wani, Allah ya bashi iko, ya mana talifi littafi akan in aka yi wannan littafin zai fito da masail masu muhimmanci. Na daɗe ina hararan maudu'in, almajiran ilimi za su gane, amma na kasa wallafawa kuma na kasa karatu tsararre akan shi. Uslubin mu'amalan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da hadisin manzan Allah, yaya suke mu'amalantan hadisi. Wallahi in aka tsaya aka nannage karatu a wannan wajen, za a fito da abu da yawa da zai warkar da mutane daga abu da yawa. Ina fatan mun fahimta. Suna da wani irin nau'i na fiqihu mai faɗi ƙwarai da gaske wajen mu'amala da hadisi. Ba su ɗaukan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to wato wannan wajen suna gane wani magana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a wuce ba, dole a tsaya iya wannan magana. Wata magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba ta nufin harafin wannan umurnin, yana nufin kila wani fiqhu ƙarƙashin zahirin umurnin. Saboda haka sai ka ga hadisi ya ce kaza, amma sun aikata wani abu wanda yake ba shine hadisin ya faɗa ba, saboda sun fahimci wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ilzami yake yi ba, ba yana tilasta mutane ne akan aikata abin da wannan suran ba. Wato dai fiqhu ne mai faɗi gaskiya, kuma misalan shi ba ya da iyaka cikin karantarwan sahabbai da ayyukansu. Ko rakawo'in tarawih ya ishe mu misali ko? Allah ya taimake mu. حدثنا عبد المتعال ابن طالب قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث أن قتادة حدثه عن أنس ابن مالك رضي الله عنه حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ورقد رقدة بالمحصب ثم ركب إلى البيت فطاف به. Wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallan azhar da la'asar da magriba da isha. Ta dama mun san dai jifa na ana yin sa ba da zawal kafin sallan azhar ne. To yayi duka wannan wato na nufin jifan sauran ranakun banda na ranan farko. Yayi da ya yi jifan ya tafi muhassab, A nan ya yi azahar da la'asar da magriba da isha, sannan ya shiga Makka bayan sallan isha'i ya je ya yi tawafi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ganin za mu haƙura hakan. Allah ya karɓa mana. To, wato, kamar da yadda dama aka sani, ba zan iya gama karatu ba sai na ƙara roƙon dai addu'a.